Kowa. Tinubu ya hito ya yi ma 'yan Najeriya
bayani.
Bayani, fassara bisa kai ga kuɗin da ya amso Faransa. In bai gayi ba, akwai ranar ƙin dillanci.
Sosai kuwa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Duk da yake gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fito ta musanta abin da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗa na zarge-zarge akan gwamnatin na haɗa kai da Faransa domin yaƙar Nijar, gami da bawa 'yan ta'adda mafaka a Najeriya, tare da zayyana sunayen wasu daga cikin shugabannin Najeriya da suke tallafawa 'yan ta'adda, hadda 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda aka zargi suna ba su makamai na harbo jiragen yaƙi. Inda gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta fito ta musanta wannan, take ɗaukar shi a matsayin zarge-zarge da kuma ƙazafi domin ɓata musu suna. To sai dai a ƙarshe malamin addinin Musulunci Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya fito ya gaskata maganganun mai girma shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani.
Ba ja da baya. To ba nan ne yake da tashin hankali ba. Ina jin da yawan ku a media kun ga yadda shugaban ƙasar Nijar yake bayanin yadda insecurity yake tafiya a Najeriya. Ba wanda ya zarga sai shugabanninmu, da yadda ake son a mayar da wani guri ko gaba ne, wani dajin gaba a Sokoto, ana so a mayar da shi sansani na 'yan ta'adda, musamman wannan Lakurawan da waye da sauransu. Wanda wannan shi zai nuna ma cewa ashe inda wannan magana tasa gaskiya ce, kaga Boko Haram ma tsaro, wato tsaro arewa aka yi dan a karsar arewa. Wannan bandit din da banditry da kidnapping da ake shi ma duk da a karya arewa ne. Kuma za ka yadda da wannan, domin ba abin da muke takama da shi sai noma da kiwo, yanzu da an lalata su. To abin da yake da tashin hankali, shi wannan shugaban ƙasar Nijar sai yake cewa da sa hannun, ma'ana da masaniyar shugabanni duk abin da yake faruwa. Kuma yanzu dan Allah mu kalli irin su Mali da dukkan wasu ƙasashe da Burkina Faso da Chad, duk wani mutane da Nijar, duk inda Faransa take sun kore ta, saboda ba abin da Faransa yake kawowa sai bala'i. Amma mu shugaban ƙasar mu ya je ya nace sai ya kama da su. Sai ya kama da su. An haɗa mu da insecurity. Yanzu ka kalla, an fa fara karya arewa ne tun 1999. A kashe mana airport, a kashe mana kaza, manyan sojojinmu a musu ritaya, manyan masu mukami a musu ritaya tun 1999 zuwa yau. Yanzu kuma an zo an ci gaba da yin wannan saboda rashin tausayi. Wanda kaga na ga waɗansu a media suna ƙoƙarin su ba gwamnati kariya. Wannan magana ta fi ƙarfin gwamnati ta ba ta kariya. In dai da gaske ne wannan magana da shugaban wannan Nijar ya faɗa ƙarya ne, to shugaban ƙasa ne zai fito ya addressing mutane ya gaya musu gaskiya, kuma su kai shi kotu, su ce ba su yadda ba, su ce ba su yadda ba. Amma ni da a matsayina na talaka ni na yadda, don abin da ya faɗa a ciki gaskiya ne. Sai in gwamnati ta zo ta yi debunking wannan abin ta warware shi, to shine zaka ce ba gaskiya ba ne. Amma in ba haka ba, me dalilin zai sa a yi Boko Haram? Me dalilin za a yi kidnapping da banditry? Me dalilin da Lakurawa za su zo? Kuma wannan shi yake gaya ma cewa masu cewa wai a zo a yi sulhu da bandit, wallahi wannan magana ƙarya ce. To ba su suke shirya ba, tsara musu aiki. Tambayar da za ka yi shine, yanzu ni yanzu ina da digiri, kana da digiri, wannan yana da digiri, amma za mu samu bindiga sai mun sha wahala, sai mun je mata lasi, sai an koya mana, sai an mana kaza. Lala baka ba? To su ake ba su bindiga? Sophisticated makami fa ake ba su, ake ba su? Wa yake koya musu? Ko ABCD zuwa Z fa ba za su iya ba. Da yawan su ba za su iya alifin ba'un zuwa ƙarshe ba fa. Da yawan su ba su iya karanta daga alamtar kaifa zuwa minal jannati wan nasi ba. Da yawan su ba wanda zaka same shi ya gama secondary ko ya yi diploma. A ina suka samu wannan? Waye yake ba su? Waye yake ba su? Ya kamata a binciken waye yake ba su. Yau da a cikin mu nan waɗansu mutane biyar za su je samu bindiga su ɗan kai hari wani guri, wallahi sai an can kuma mu. Duk inda muke sai an kama mu. Amma su su kashe sai abin da suka ga dama, wai sai a zo a ce wai a zo a yi sulhu. To da wa za ka yi sulhu? Shi wanda za ka yi sulhun da shi ba yin kansa ba ne, sashi aka yi. Kamar yadda shi wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa.
Sashi aka ake taimaka mai da makami, ake taimaka mai da kaza, ake taimaka mai da kaza. To ta za ka kai sulhu da shi? In ka kai sulhu da shi, sai in ya tabbata wannan maganar da shugaban Nijar ya faɗa ƙarya ce. Amma in dai gaskiya ya faɗa, to da wa za ka yi sulhu? Da za ka yi sulhun da shi ma da ba a sa shi ya ma wannan ba. Shi sa za ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi, ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi. To wanda kaga mu arewa yanzu kamata yi wannan, kan mu rena wannan info, kan mu yadda in boko su yi mana wayo su ce ai kaza ai kaza, a'a. Tunda an yi tuhuma kuma an ambaci suna kuma an ce da sanin shugabannin Najeriya, to su fito su wanke kansu. Kuma wankewar ba fa kawai su ce ƙarya ba ne, a'a, sai mun gani a aikace, a aikace a gama da su shine za mu yadda. Amma ba ka ba za mu yadda ba. Wanda wannan ya sa dole manyan arewa wallahi dole sai sun shiga taitayinsu. Wannan al'ummar haƙƙi ce a kansu. In bu tsere ta ba, wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka malaman da suke yankin arewa wajibi ne su haɗa kai don ‘yanto arewa. Ibn Taymiyyah da Tatar ta zo zama yi fita yi sai da ‘yanto yankinsa. Haka 'yan siyasar mu, haka 'yan boko mu, haka matasan mu. Wato matsalar 'yan Najeriya guda ɗaya ce: kowa in ka ba shi kuɗi zai iya sayar da ma da al'ummarsa. Kowa. Yanzu ba akwai malaman da na sani matasa, wai dalilin da suke shigo da shi, ai muna da wani zai zama gwamna, yana so ya takara gwamna, wani ma yana so ya takara gwamna, in ba mu taimaka wa Tinubu ya ci ba a 2027, shi ma ba zai ci ba. To kar ya ci mana. To dan bai ci ba sai me? Da yanzu da bai ci ba yanzu mutuwa kai. Yanzu da bai ci ba mutuwa kai, kuma da ya ci rayuwa kai. To da haka ya zama dole wallahi haɗa kai. Wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya samu a ciki na kawo mana Faransa a yankin arewa a ringa kashe mu, insecurity ya yawa, to gaskiya kan bai da wannan. Kuma wannan maganin da shugaban Chadi ya faɗa, kar ka ƙaryata a Niger, ko da baka ce gaskiya ba ne, ni dai ba zan ce ƙarya ba ne har sai in an yi abin da ya kamata akan wannan maganar. Amma mutane ba tausayi, ba tunanin cewa za a ji ranar alkiyama. To ku sani Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ku. Shi sa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi wanda aka aikawa, za mu tambayi shugabanni, za mu tambayi mabiya. Kuma matsalar shine abin da Allah ya ce, sai ya ce wal waznu yawma idhin al haqq. A ranar alkiyama mizani za a sa, a sa wa shugaban ƙasa, a tawa talaka. Me zai fitar da mutum shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi na lada, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kuma abin da zai baka maki, yan siyasa arewa, me kake nema? Sai ga talaka bai da miliyan 1 yana walwala yana jin daɗi, amma kai ka saci biliyoyi, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi komai, amma har yanzu ba ka da 'yancin da za ka tsaya wa kanka, ka tsaya al'ummarka. Kowa a bashi kuɗi, kowa kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, shugabannin arewan kuɗi, malamai kuɗi, talakawan kuɗi, matasan ma duk sun lalace, kuɗi suke so a basu. To in za mu gyara, mu gyara. An haska mana wannan maganar, in gaskiya ce to mu tashi mai aiki, in ba gaskiya ba ce waɗanda aka tuhuma su fito su barrantar da kansu ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi ku daina tsoron mutuwa kwata-kwata, dan da mu tsaya bandit suna ciwo gari suna zuwa su su ratsa ka gida a kashe ka, wanda mu fito gaba ɗaya, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai rayu rayu, dan ai ba wanda zai wuce kwanansa. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ta'ala ya samu dace.
Malam, ga wani abu guda ɗaya. Kafin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya yi ta tirifin zuwa France. A ɗan tsakanin nan ko wata guda ba da shi da Fadil da nasa sun je sun yi wajen sati nawa.
Ta dama wannan shine dalili. Sai dai Allah madaukin sarki kawai mu ne ba ma yin abin da ya kamata, mu san kanmu ba.
Kaga wannan.
Ba mu san kanmu ba. Wani ko addu'a baya yi. Ni abin da ke tayin mun da hankali shine kowa a arewa kuɗi yake so a bashi. Kowa kuɗi. Mai kuɗin kuɗi yake so, talakan ma kuɗi yake so. Duk wani malami da ya fi sanin Allah shi ma kuɗi yake so. Wallahi wallahi wannan abin da suke faruwa waɗansu suna sane.
Sun sani. Ai kana kallon abin kai ma ka san wannan. Ai ya za a ce wai bandit har yanzu abin da ban gina da shi, wai bandit wai sun ƙarfin wai security Najeriya. Ta ina? Wannan fa wani zuwa yayi karanta, yayi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, ko sai a samu wani ajeji ya fishi. Kuma idan kun yi alkawari da su, ba su suke sawa ba kamar yadda shi shugaban Nijar din ya faɗa. To ta za a yi ku sulhu da su? Kuma idan ka ce wai in ka yaƙe su ta sama wai za a kashe waɗansu wanda ba ruwansu, to nawa suka kashe? Su nawa suka kashe? Ba da kuma za su ci gaba da kashewa don sun san ba abin da za a yi. Allah dai shirya da mu.
Talakan da ya zaɓe su sun bar shi cikin yunwa, ba shi da kima, ba shi da daraja, ko na magani baya samu. Hatta gadon su asibiti idan ka kwanta sai ka biya su, kai hatta katin ganin likitan su da suka saka sai ka biya katin. Babu wani abin da ake maka na wanda zai amfane ka. Wannan wace irin gwamnati ce? Kuma waɗanne irin masu mulki ne? Ai ko tsuntsuwa tana jin tausayin ƴan uwanta, ko dabba suna jin tausayin ƴan uwansu, amma ga ɗan adam mai kan ɗan adam ko mai hankalin dabbobi ko ma fiye da hankalin dabba wadda take azabtar da mutane ba ta tausayi. Mushkilar mu a cikin mu da yawa ƴan kaɗan ne suka mallake komai, kuma ƴan kaɗan ne suke tasarrufi a cikin dukiyar al'umma. Sannan wasu mutane su ne mafiya rinjaye, ba sa iya mallakar komai, kuma ana kallon su kamar ba su canci komai ba, kuma wai dole sai sun ce sami ina wa ata'ana a cikin irin wannan mulki da ake na zalunci. Mushkilar mu shine waɗanda suke mulkin mu sun je sun ɗauko tsarin tattalin arziki na ƙasashen waje wanda yake sa mawadaci ya zamanto yana ci yana ci ya ƙoshi ya fal har ya mutu, har ma ya zamanto ya haɗa ƙiba ya yi mai ya ƙoshi tatil. Sannan a gefe guda fakiri kuma yana mutuwa da baƙin ciki, talaka yana rayuwa da baƙin ciki, yana mutuwa da baƙin ciki saboda rinjayarsa da fin ƙarfinsa da aka yi da kuma ɗora masa talaucin ƙarfi da aka yi. Wannan tsari tsari ne ɓataccen tsari, tsarin da yake cika zuciyar fakirai da gaba da waɗanda suke shugabanci, ba zai kawo tausayi ba. Kuma tsari ne wanda yake tunkuɗa talaka zuwa ga ya tsaurin kai, ba zai yi biyayya ba. Kuma tsari ne wanda yake neman ya tada faura a cikin ƙasa, wadda ba a jin wani abu sai kaskanci da kaskantuwa waɗanda talakawa suke yi a cikin wannan rayuwa. Abu Zarri yana cewa mamaki ga mutumin da bai samu abinci ba a gidansa, ya ce me zai hana shi ya fito cikin mutane da takwabinsa a zare, in ya ga bai abinci ya kwata, in bai bashi bai kai masa tsara. Abu Zarri yana cewa ban yin mamaki da irin wannan hali. Wannan haka gwamnatoci suke son su saka al'umma da su da ubangidansu shugaban ƙasa, haka suke son su saka al'umma cikin wannan hali. Ba waɗanda suke jin daɗi a cikin ƙasar sai su, su kaɗai suke walawa. Yaya fakiri zai yi a gaban wannan mushkila ta tsadar kaya, wanda take ƙona gurin da ya kwanta, kuma take ƙona jikinsa, take ƙona masa zuciya, kuma take masa barazana, yana kallon kamar lokacin ajalinsa yayi, ba shi da ikon tafiya a bayan ƙasa, ko ba shi da ikon da zai siya ma ɗansa ko matarsa ruwan wanka ma a cikin gida, ballantana a yi tsammanin shan madara ko cin abinci mai kyau ko wani abu mai kama da haka. Iyalansa sun fi ƙarfinsa. Waɗanne irin masu mulki ne haka? Yaya fakiri zai yi a gaban waɗanda bai samu makoma ba, bai da gidan kwanciya, ɗaya daga cikinsu ba yi da ikon ya gini daga cikin talakawan ƙasa, ballantana a ce zai iya sha ko zai iya sayan fegi ko wani abu mai kama da haka. Yana rayuwa ne a cikin gidajen mutane na haya, wanda idan sun ga dama su kore shi saboda bai biya ba, domin babu kuɗin. Ya koma gefe, ba abin da yake tunani sai tunaninsa ne yake ƙara ruɗar da shi. In ya shiga wancan tunanin ya fita daga wancan kuma ya shiga wancan. Rayuwa haka ta dawo. Ya ku shugabanni, Allah yana kallon ku. Babu shakka yaya talaka zai yi, fakiri zai yi a gaban waɗannan mutum da rasit ɗin ruwa ma ya ishe shi kuɗin, sannan kuma wutar lantarki da zai biya ya zai iya biya, sannan man fetur ya za a yi ya iya abin nan. Waɗannan abubuwa da suka zo da gwamnatoci ko gwamnati ta saka su ba su da tausayi, ko ba su san miskini ba, ko ba su san mai rauni ba, ba su san maraya ba, ba su san ma wani fakiri ba, su ba ruwan.